Da kwana, 'ya'yan sarauniyar Ingila, da fatan kun waye gari lafiya. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Masu shirin tafiya lahira da yaren Turanci, ina muku fatan alkhairi. To, duk da dai dama shi mawaƙin Hausa ne, dama can da harshen Hausa yake waƙa. To, bai kuma taɓa cewa yana jin Turanci ba.
Ok, wannan shine bidiyo da na yi karo da shi a karo na biyu akan rikicin Davido, Rarara da kuma Aisha Humaira. Ta fito a karo na biyu ta yi bidiyo. Ni kuma na ce in za ta yi bidiyo sau 10, ne ma sai na yi mata sau 10, saboda abu ne na mace da Ki kalli yadda sauran matan suke rayuwarsu a gidajensu, wato abokan zamanki, cikin mutunci, babu wanda zai ce sun ce kaza ko suna cikin wata cece kuce. Ba sa neman suna ta hanyar janyo magana, mutane na girmama su saboda suna girmama kansu, suna daraja kansu. Aisha, ke mace ce mai daraja. Aisha, ki girmama kanki yadda mutane za su girmama ki. Duk wata rigima da ta shafi mijinki, ai sauran matan suna gani. Ke ce fa kika shigo kika same su. Na menene zaki tsaya kina shiga hurumin da ba naki ba? Suna kina da shi, ɗaukaka kina da shi, kuɗi kina da shi. Dan what the fuck do you want, Aisha? A dole ba ne sai kin shiga duk wata gardama da ta shafi mai gidanki. Wani lokaci shiru ya fi kowace iriyar magana daraja. A lokacin da al'umma ke kuka akan matsalar tsaro da kowace cece kuce da ta shafi mutane a arewacin Najeriya, burinmu, ko in ce alhininmu, shine ya za a yi a kubuto ko a daina irin wa'annan abubuwan nan da yake faruwa a ƙasar mu. Ba Davido ba, ko Davido ya sa ku a can ko ya sa ku a nan, zagin ku fa yi. Aisha, ko Hausa ne ba ta ji? Kin kira mu da yaran sarauniyar Ingila, so now I want to address you in a diplomatic way. Aisha, yes, we are the children of Queen Elizabeth. That means we value education, communication, knowledge and the ability to express ourselves respectfully. Aisha, speaking English is not a crime, just as speaking Hausa is not a crime. True respect is not measured by the language a person speak, but by their character, conduct, and how they treat others. A samu wani ya juya musu. Da kina so mu yi amfani da irin turancin da mijinki ya burkuta a wancan post din nashi ne? "My wife is NCE. I know right is my wife." Is that what you want us to speak? Mutum yana ƙara girma ne da daraja a lokacin da ya san lokacin yin magana da kuma lokacin da zai yi shiru. A daidai wannan gaba ina sara wa sauran mata 'yan uwanki wayanda suke zaune a gidan Rarara, wayannan matan nashi guda biyu da suka rage. Biyu ne ko uku? I don't know. Mutum yana ƙara samun girmamawa ne idan ya tsaya akan gaskiya da kuma mutunci. Sauran matan Rarara suna da mutunci saboda sun tsaya a hurumin su, ba sa ai sun san mijin nasu yana yin abubuwan da bai dace ba. Me yasa ba su fito sun yi magana ba? Dan haka Aisha Humaira, dan Allah ki koyi da mutunci da sauran yadda sauran matan gidan suke nunawa. Girmama kanki domin mutane irin mu su ƙara girmama ki. Daraja ba hayaniya ba ce, daraja hali ce, Aisha. Mace mai mutunci ba ta buƙatar ta yi surutu domin a san kimarta. Allah ya matan sauran matan Rarara albarka. Wannan rikici ba na yare bane, ba na addini bane, ba na kabilanci bane. Rikici ne ta kima da mutunci da sanin ya kamata. Na ji an ce an bada kuɗi domin a fito a ci mutuncin Davido. Shin kana ɗaya daga cikin wanda aka ba kuɗi su ci mutuncin Davido? Kana ɗaya daga cikin mutanen da aka ba wa kuɗi su ci mutuncin Davido, ka karɓi kuɗin, ka cinye, ka ƙara koyowa?
Idan ba za mu ji tausayin kanmu ba, mu fara jin tausayin iyayenmu da kuma 'yan uwanmu, yayyinmu ko ƙannenmu. Mu ɗan fara haƙura da barikin nan, ki yadda da namiji kamar shi ya haife ki, ki je ki tare da shi a hotel. Mutuwan nan fa kowa zai mutu, sannan babu wanda ya san yadda mutuwa za ta zo mishi, babu wanda ya san lokacin da zai mutu. Amma ko da za ka mutu ɗin, ya kasance ka kwanta ne a gidan iyayenka baka tashi ba, shi ma wani abu ne. Kin bi namiji hotel, kun je kun tare, shi ya kashe ki, ba shi ya kashe ki ba, a'a, wani abin kika sha kika kwanta baki tashi ba. Me za ki bar iyayenki da shi? Me za ki bar danginki da shi? Mata nawa ko kuma mutane nawa muke so mu ga an kashe kafin mu realizing cewa unnecessary yawo ya wuce ya wuce gurin mazan nan ba taimakon rayuwar mu zai yi ba? Duk abin da zamu ya kamata mu dinga tunawa da waɗanda suka haife mu, iyayenmu, especially idan iyayenka suna raye. Mutum fa ya haifi ɗa ne, bai haifi halinsa ba. Sannan ba kowane iyaye ba ne, da yawa daga cikin iyaye za ku samu suna bakin cikin irin rayuwar da 'ya'yansu suke yi, amma babu yanda za su yi.
Akwai yaron da idan ya, wallahi wata idan tafi ƙarfin iyayenta, suna faɗa ma kaman ba magana suke ba, kaman ba ma da ita ake ba, kai kaman ma ba sa wurin. Amma mutuwa fa, mazan nan fa kashe mu suke yi. Duk da ma akwai matan da suke attacking ɗin maza, amma namu mata ya fi muni. A ce kin je wurin saurayi, the next thing abin da za a kira yan uwanki ko danginki shine kin riga kin mutu. Abin nan ya fara yawa a cikin shekarar nan kaɗai. Mu daina duba nan guraren mu nan mu arewa kaɗai. A lot is happening. Mata nawa suka rasa rayuwarsu saboda maza? And the worst part of it, namiji zai kashe ki, namijin da bai aure ki ba, bai biya komai a kanki ba. Me, I dey fear o, no kill me for my sisters. Ina tsoro, ina da tsoro. Ko da za ka mutu, ko da za ki mutu, ya kasance kin kwanta ne a gidanku ko gaban iyayenki, ko kuma inda aikin, idan aiki kike yi a wata garin, a wani garin an san cewa kina zaman kanki, kina aiki. It's far different da mace ta kwanta a hotel ta mutu. Mazan nan babu amana. Yanzu ɗazu da yamma nake ganin wani labari a kudu ne ya faru, still the same thing. Da saurayinta aka haɗa baki, kuɗi ne a wurinta, akwai wasu kuɗaɗe da suka shiga, ya haɗa baki da abokanansa akan su zo su tare su, su sa su ƙwace wannan kuɗin da wayoyin hanta duka su karɓa. Su kuma suka je, su biyun suka je suka planning abin su different from abin da suka shirya da saurayin nata, and at the end of the day sun kashe ta. Guda nawa ne za su je hotel? Kai, akwai namijin da fa ko mutuwa zaki, wallahi tallahi, wallahi tallahi, kun gama barikin ku, ba abin da zai sa ya aure ki. Akwai namijin da idan kika gama, to ya gama cinki, ya gama kwashe ki, me zai ɗauka ya aje? Ba kowane namiji ne yake da tarbiyyar na san ni na lalata ta, bari in ɗauko ta in aje ta mu ci gaba da rayuwa ba. Da yawa daga cikin mazan nan, wallahi tallahi, nasu shine ai na riga na gama da ita, gara na ɗauko mai tarbiyya. Wasu ma in sun aure ki, ƙarshen ta zargi ne zai dinga shiga tsakaninku, saboda zai dinga tunanin ai lokacin da kuke nema ya samu abin da yake so. So haka kike yi da wasu mazan ma. Dan darajan Allah, mu rufa ma danginmu da ƴan uwanmu da iyayenmu asiri, mu dan hakura da tarewa wurin maza a hotel ɗin nan. Abin yana yawa. Iyayenki sun rene ki tun kina ciki, an yi naƙuda an haife ki, an rene ki, kin girma, ki je wani ɗan iska tsinanne wanda bai san darajar mace ba ya zo ya kashe ki. Ta kan yana so ya ɓoye wata sirri nashi, ko kuma ta kan yana so ya samo wani abu, ko kuma shi dole dole a dole yana so ya cutar da ki. Ya fara yawa, ya fara yawa. Ni ban san ko kuna gani ba fawo, but ni da ina zaune kullum a nan, true crime stories, abin da yawanci ma at times na dawo daga shago ban da time life din ba za ba, na gwammaci zauna ina kallon me ke faruwa. Abin yana yawa, abin yana yawa. Mu kuma jama'a, idan mutum ya mutu, sabida Allah mu daina shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Idan mutum ya riga ya mutu, tasa fa ta ƙare, amma tamu har yanzu ga yana nan mu da muke raye. Idan mutum ya gyara tsakaninsa da Allah, bai gyara tsakaninsa da Allah ba bayan ya mutu, ina tunanin addu'a shine abin buƙata. Babu wani maganan ka zo kana ƙoƙarin shiga tsakanin bawa da ubangijinsa, kana indicating cewa wannan direct wuta zai je, jahannama zai je. Baka da wuta, babu mai wuta, babu mai aljanna. Duk cikinmu goben mu muke dubawa. Duk cikinmu muna tunanin ta yaya tamu za ta zo. Duk cikinmu muna addu'an duka mu cika da imani ne. To miye amfanin dan mutum ya mutu, ka je still kana ƙoƙarin shiga tsakaninsa da ubangijinsa? Dan darajan Allah, matan nan mu daina, wallahi mu daina. Ana mutuwa, mutum zai iya kwanta bai tashi ba. Ba kashe ki aka yi ba, eh, kin kwanta wurin saurayi kika je, kin kwanta a hotel ko kin kwanta a ɗakin shi kin yi bacci, ba wani abu ya miki ba, kin mutu. Amma a ɗakin saurayi kika mutu ko kuma a hotel kika mutu, abin da za su yi ta yawo da shi kenan, ba za su taɓa canja shi ba. Dan darajan Allah, mu koyi zama a wuri ɗaya, mu koyi zama a wuri ɗaya. Rayuwar nan fa ɗaya ne. Wanda suka haife ki ba su gama Ba abin da kika musu a rayuwa. Babu wani.